Ashhadu Allah ilaha Allah ilaha illallah, sai a ce to shikenan ka shiga musulunci. Wai ka san wani ma zaka je na ce maka, to idan yanzu ka ce Qur'ani kaɗai ka dogara da shi, to in mutum yanzu zai musulunta, to yanzu ya za ka ka sanya shi cikin musulunci? Kai wa ya ce maka magana ita ce musulunci? Aiki wa shine musulunci. Wajen maganar la ilaha illallah ma ba ce akai kul la ilaha illallah ba, a'a, cewa akai fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka sani har cikin jinin jikinka, ka amince, ka yadda, kai imani Allah ilaha illallah, cewa babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah. Shine fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka sani har cikin jininka, ka ba da imanin cewa babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah. Aiki ne. Me yasa gashi na ana cewa yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim? Suna faɗin abin da gashi a bakin su amma a ransu ba shi ba ne. Yanzu idan waɗanda suka zo mata waɗanda ba musulmi ba suka yo hijira suka taho wurin ku, sharuɗa ne aka kafa. Eh, aka ce ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayyi'naka, to ga abin sharuɗa: ala Allah yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna auladahunna wala yatuna bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin. Yace fa bayi'hunna wastaghfir lahunna Allah. Kuma aka ai take ba? To yanzu ayi sharuɗa ne aka ce ba sata, ba zina, ba kaza, aka faɗi abubuwa duk mutum ya watsar da su, shine ya shiga musulunci. Wala yatina bi buhtanin yaftarinahu baina aydihinna. Kenan wannan abubuwan da aka faɗi shine idan ka bar sabo, shikenan ka zo ka shiga kama ayyukan alkhairi, ka zama musulmi. Kuma yanzu zan tambaye ka, idan mutum ya musulunta yanzu misalin ƙarfe 11 na rana, ba da shi za a sallah azhar ba? To ina koyo sallah? Eh, yaushe karanta su qawaidin su Akhdari su waye ya karanta su? Ba kai Allah zai yabi ba? Ashe addini koyarwa ce, a hankali ka ci gaba da neman ilimi. Da haka duk wannan abin da za ga a cikin masallatai ana cewa to ga wani nan zai anshi musulunci, ko bashi wuri ya shigo. In ya shigo a zanna a ce mai ashhadu ashhadu, shiri ne. Eh, Fir'auna ma yayi ta kuma daidai yayi abin shi. Gashi nan Allah ya gaya mana hatta idza adrakahu al-gharq, hatta idza adrakahu al-gharq, nutsewa na tadda shi kawai sai ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila. Kuma in tambaye ka, so nawa za a samu mutum ya shigo cikin masallacin ya anshi kalmar shahada, kuma gobe a gan shi cikin wani masallacin can ma ya ji an sa kalmar shahada? Dama shiri ne nan dan ku hada mai sadaka. Sai ya ƙarya ya ce to duk an koro shi, dangin shi sun ki shi, yanzu ma da aka ce ya anshi musulunci ana nan ana neman rayuwar shi, an anshe mai jarin shi, saboda haka ku kuma musulmi tunda kuna son wanda zai musulunta sai ku hada mai jari. Gobe kuma sai a gan shi wata unguwa cikin wani masallacin. Dama ai baki ne ya faɗi, ku ne kuka ce mai faɗi ne kawai, in ya faɗi shi kenan. Amma in yadda ce zuwa zai ya zanna cikin ku ya ci gaba da aiki ya imani. Saboda haka yanzu ni da a wannan ma da ka ji na yi, idan ka yi niyya an san musulunci tare a Facebook kawai shikenan, ka ji abin da yake shine gaskiya, ka je duk inda malami yake kusa da kai ka koyi karatu, ka koyi sallah, ba sai ka zo wurina ba. Kakka sake ganka, kakka sake, inda gaske kake mu game aljanna, ba sai ka zo gaba na kana ashhadu ashhadu babu. Da nake wa'azi ka yadda ka ji, shiga Facebook in ka yi imani ka gane can duk inda makaranta take yi karatu, kakka sake ganka. Ka ji ko baka ji ba? Saboda haka wannan abin shiri ne a ce ku ba shi wuri ya shigo, ga nan ashhadu ashhadu zai anshi musulunci. Abba wala, abba wala. Gobe kuma ka kai shi wani masallaci ya ji an sa. Ina fata an gane. Saboda haka shi la ilaha illallah Muhammadur rasulullah din rubuce take cikin Qur'ani. Yanzu a nan suratul Muhammad wanda ana ce masa suratul Qital, ce aka fa'alam annahu la ilaha illallah. Ga can kuma aka zo aka ce maka Muhammadur rasulullah, ga nan wallazina ma'ahu. Kaga ga la ilaha illallah, ga Muhammadur rasulullah. Amma ka san dan renin wayo zai iya ce maka a'a, to in haka ne ma ana iya hada ashar kina, a ɗauko can a ɗauko can cikin Qur'anin, dan an ɗauko la ilaha illallah can an hada da Muhammadur rasulullah. Kuma ikon Allah, idan yanzu yin sallah sai ka ji yana kai Fatiha, sai ka ji ya ɗauko wata sura bai ji wannan suratul Baqara ba, sai ka ji ya karanta alam tara kaifa ko li ilafi ko wadduhi. Fatiha ya gama sai ya kama wata sura, jere suke. To wato kai kana da iko ka ɗauko waccan aya ka hada da waccan, ni kuma ban da iko. Eh? Yanzu nan fa zai karanta maka Fatiha, amma kuma in ya karanta zai karanta kul huwallahu ko ya karanta wani wuri, saboda ya san ai duka Qur'ani ne. Amma kai yanzu da zaka ce la ilaha illallah, sai ka ce ga can an ce la ilaha illallah, nan kuma an ce Muhammadur rasulullah, sai ya ce to ai ba jere suke ba. Kuma ka je duk inda suke wa'azin kasa, in aka kira mai jan bakin a ja nan ne kuma a ja can, ba jere suke tafiya ba. Wato kai kana da iko ka ja inda kake so cikin Qur'ani, ni kuma saboda kare na ni sai inda kake so nan zan ja kenan ko? A ba dan uwa uban kudure kana ai. Ina fata an gane. Dan haka ke
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A yan uwa, wani takaitaccen bayani ne mai taken ni a fahimta na gwara ɗan Izala da akidan masussuka. Gwara ɗan Izala so dubu, so miliyan, so triliyan, so triliyan, so triliyan. Ba su ma haɗu ba, ba su ma haɗu ba, ba su ma haɗu ba, ba su ma haɗu ba. Yanzu dai gashi nan bidiyo da na sa, wannan kaɗai ya isa hujja. Ce wai mutum zai musulunta, a zo a ce wai ya ce ashhadu, ashhadu Allah ilaha, Allah ilaha. Ya ce wannan shiri ne kawai, kawai musulunci za ka yi, kawai kawai zurunduma za ka yi, kawai zunduma kawai za ka yi, saboda musulunci wani aba ce wanda yake kawai bola ce, shara ce kawai za ka zo, ba ta da ka'ida, ba ta da ko aiki za a ɗauke ka fa tana da sharaɗi ba. Ba yadda za ka yi kawai ka ce wai kai ka je ka zama ma'aikacin gwamnati fa, ka je kawai ka shiga ka zauna. Ba yadda za fa ka je makaranta ka je kawai kai ka zama ɗan makaranta, ka shiga aji kawai ka zauna. Babu fa. Ba kasan da ta yadda fa ka je ka shiga mata kawai kai from nowhere. Kar ku zama balidai. Mutum yana ta ruguza addinin musulunci, yana ta ruguza addinin musulunci. Ni Izala ba ubana ya kashe ba nake yakanta. Izala ba uwata ta kashe ba nake yakanta. A'a, ina yakar Izala ne saboda addinin musulunci. Kuma ina tafiya ne akan ka'idan faɗin Ubangiji: wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ni akan haka nake tafiya. Aya ta biyu, fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Wannan a wa'azi na ni akan wannan ayoyi guda biyu nake tafiya. Kada kiyayyanka da mutane ya sa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, saboda kiyayyanka da Izala ka kasa yi musu adalci. Wannan ba addini ba ne, ba addini ba ne kwata kwata. Wallahi alazim, da Izala saboda wai sun zagi iyayena ne ko sun kashe iyaye, wallahi ba zan yake su ba. Ba don wannan nake yakar su ba. A'a, ina yakar su ne dan addinin musulunci. Saboda haka ashe kowaye idan ya fito magaucin addinin musulunci, to dole in yake shi, dole in yake shi. Idan mutum ya fito magauci ga addinin musulunci, to dole in yake shi. Wannan shine ka'ida, wannan shine ka'ida. A'a, wannan dan yana mu'amala da kai, wannan dan yana mujamala da kai, a wannan shi yana kausasa maka, saboda haka a'a. Sahabbai fa a filin yaki, a filin yaki sahabi ya gama cin ƙarfin kafiri, zai ya daga takobi zai kashe shi, kafiri ya tofa masa yawu ko ya zage shi, sai sahabi ya mai da takobinsa. Ah, wane yaya mun ga kayi kaza? Ce ai to da ina yi ne dan Allah, amma yanzu in na kashe shi kar zuciya na ya raya min saboda ya tofa min yawu ko ya zage ni. Wannan shine fa addinin musulunci a filin daga fa. Wannan shine addinin musulunci. Amma addinin musulunci wai zaka dafa wa wani saboda a'a kyakkyawan mu'amalanka da shi, a'a ko kaza da kaza, saboda haka ka bar shi yayi duk barnan da yake so, yayi duk zagin da yake so, ya rusa addinin musulunci. Ni ina ɗarika ne dan musulunci, ba ina musulunci ba ne ɗan ɗarika. Duniya ta sani, ina ɗarika ne ɗan musulunci, ba ina musulunci ba ne ɗan ɗarika. A'a, ina ɗarika ne don addinin musulunci. Ba don addinin musulunci ba da ɗarika ba ta samu kafuwa ba. Saboda haka Shehu Tijjani da ya zo da ɗarikar Tijjaniya ya zo ne cikin musulunci. Kafin ma ya mallaki ɗarikar Tijjaniya yana sallah, yana azumi, yana zakka, hafizin Kur'ani ne, hafizin Buhari ne. Saboda haka daga baya ɗarika nafila ce. Ashe inda za ka yi faɗa da mutum saboda ya taba maka ɗarika, babu aula ka yi faɗa da shi saboda yana ruguza maka musulunci. Saboda musuluncin in bai tabbatu ba, ɗarikarka ba zai tabbatu ba.
Ba zai tabbatu ba. Saboda haka ka kai ni duk inda kake so ka kai ni, ka kai ni. Ka kai ni duk inda kake so ka kai ni, ka ce ma ni ɗan izalan ne ko ma duk ka faɗa, kul ma shi ita. Ka faɗa duk abin da kake so a kaina, ni ɗan ni kaza ne, ni ka faɗa. Amma na abin da ni na sani, billahi la ilaha illa huwa, a dagar faɗa da izala, shekarun da na yi dewa yau daga cikin malaman da suke karatuttuka a social media, lokacin da nake jan daga, wallahi tallahi ba sa fili. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba sa fili. Shekara 20 da ya wuce na yi mukabala da Sheikh Ali Mustafa Albarnawi. Ku je ku ji waye ne Sheikh Ali Mustafa a Maiduguri. A Kabiru ne a cikinsu. Wannan kuma ina da hujja ga Hujjatul Islam Sheikh Alai Shatima yana zaune. Sheikh Alai Shatima yana zaune. Sheikh Alai Shatima yana nan a raye, Ibnu Maulana Sheikh Almiskin. Shi har ya zo wajen, amma lokacin da ya zo babu ma mun gama mukabalan har ya tashi ya tafi. Ya tashi ya zo wajen. Kuma a ƙofar gidansu Sheikh Ali Mustafa muka yi mukabala shekara 20 da ya wuce. Ba na tunanin dewa daga cikin yau wanda suke fagen nan, in ka cire shekara 20 ba ko suna makaranta ko kuma ma ba su san ina suke ba. Kaga ba yau na fara ba, na daɗe a wannan fili fagen, na daɗe shekara 26 bakwai ina Lagos, ba a Maiduguri ba. Yanzu na bar Maiduguri, ina Lagos shekaru 26 da bakwai da suka wuce. Ina Lagos shekaru 26 da bakwai da ya wuce ina Lagos. Alhamdulillah, shukuran la faharan, wanda na baiwa ɗarika, wanda suka yi azkaru tarbiyya, ba zan ce ga adadinsu ba. Duk wani manya da yake a Lagos ba wanda bai sani ba. Ina yaro, shekaru 27 zuwa 6. Sai da Aisha yar Maulana Sheikh Ibrahim Inyas ta sani, farin sani, matar Sheikh Sani Awwal, su Dr. J.N. Hamza, su Mala Hassan ya kafi. Duk wani zawiya a Lagos, a Idiyaraba yake, a Okoko yake, a Alaba yake, a kaza yake, ba wanda ba mu je zawiyansa mun yi zikiri, mun yi diwani ba. Alhamdulillah, shukur Allah fahara, a wannan shekarun ni na haɗa ƙungiya Shababul Faidatul Ibrahimiyya. Kaga ba wai yau muke fi dan lokaci ne da ba magana social media a lokacin. Wayan ma yaushe aka fara ta? Ba wayan ma, salulan ma babu a wannan lokacin. Salulan ma babu, balle social media. Wannan handset din ma babu a lokacin. Muna filin dagan mun daɗe a karamakallahu. Wallahi ba bana bakwai ba ne ni. Na daɗe a wannan filin. Sannan mu dawo abin da ido ta gani din. Jiya jiya fa Professor Makari da jalalarsa da girmansa ya fito ya ce mu haɗa kai da 'yan izala. Na ce haihata haihata, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ni ne na fito na jagoranci wannan. Na ce ba zai yiwu ba. Yanzu to aka kalla ko ma mutum yaya yake, ko a mafarki ka zo ka dangana mana ka ce wai muna dafa wa izala ko muna dafa wa wani. Wannan ba kai mana adala ba, ba kai mana adala ba. Ko a mafarki ka ga mu ɗin aka ce muna dafa wa izala, ka tashi ka ce wannan mafarkin karya ce. Amma abin da ya bayyana mana na gaskiya, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lizalimin. Abin da ya bayyana na gaskiya, wallahi tallahi sai mun fito mun faɗe ta a addinin musulunci, haka kuma a ɗarika. Lokacin da Balalau ya fito ya ce ɗarika Kadiriya da Tijjaniya su zo mu hada da kai, ka je ka dubi waldina, shin ban fito na yi raddi ba? Na ce ba ma kan wannan. Eh?
Har yau akwai karatuttu na gane wanda suke yara suke ɗauka masu hada, wai suna gani kamar na yi tanakudi. Ban yi tanakudi ba, har yau ina kan bakana. Ban yadda a hada kai, mu hada kai da Izala a yaki Masussuka ba. Ma'ana yaka, a je a ce a kama shi, a yi kaza, a yi kaza. Wannan shine ya kamata ku fahimta. Ba wai ina goyo, ba zan yaki ra'ayinsa ba ne, ba zan yaki barnansa ba ne. A'a, tun da su 'yan Izala sinannu ne, nasu ya yi laifi, sun dafa masa. Wannan shine. Amma ba don wannan ba, ra'ayi na ɗaya ne: duk mutumin da yake da irin wannan barna, a fito a yake shi. Kuma 'yan Izala, kuka buɗe wannan ƙofar. Da kun yadda an ladabtar da Dr. Jaki, da kun yadda an ladabtar da Lawan Tramol, da wannan fitinan duk bai taso ba. Duk wani mutumin da ya taso a addini, za mu yi mu haɗa kai mu je a yake shi. Ku kuka ja wannan bala'i, ku kuka wannan cece ku ce, saboda ku munafukai ne, ku mutanen banza ne. Mu dawo dalili na da nace muku, wallahi tallahi gwara mun ɗan Izala so dubu. Ina faɗa, ina maimaitawa, wallahi tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, Masussuka ya wuce gaba zai sallah, ba zan bi shi sallah ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba zan bi shi sallah ba. Masussuka in ya wuce gaba za a yi sallah, ba zan bi shi sallah ba. Zan sake nanatawa ku ji: idan Masussuka za a yi sallah, aka ce kad qamati salatu, Allahu akbar, ya ce Allahu akbar, ba zan bi shi sallah ba. Dan na farko, ban yadda da musuluncinsa ba. Na biyu, wane sallah zai yi mana? Wane sallah zai yi mana? Akan wace ka'ida zai yi mana sallah? Amma dan Izala wanda bai kafirta ni ba, wanda bai ce iyayen manzon Allah suna wuta ba, in ya ce za a yi sallan azahar, aka ce kad qamati salatu, ya ce Allahu akbar, zan zo bayansa in ce Allahu akbar, in bi shi sallah. Dalili, mun hadu a ashadu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadun rasulullah, mun haɗu wa ikami sala, mun haɗu a zakka, mun haɗu a hajji, mun haɗu a azumi, kaf mun haɗu. Abinda alkamalu lillahi, ka rabu da su a iskancinsu na kafurta musulmai da kuma cin mutuncin janabin manzon Allah. Wannan kuma su ma in ka zo babun adala, ba dukkan su ba ne. Akwai waɗanda ba su yadda iyayen manzon Allah ‘yan wuta ba ne, ba su yadda ba, akwai su, suna da yawa. Akwai waɗanda suna yi wa musulmai ‘yan uwansu kallon musulman ‘yan uwansu ne. Wannan fahimta ce ta bambanta, ba da cin mutunci ba, ba da zagi ba, ba da kafurtawa, suna wa'azinsu. Ban tanka musu ba. Kai ma ɗan ɗarika ɗin, ai ba wai akwai a cikin barnan ko babu ne a ciki? Eh, ‘yan hakika ɗin ba a cikin mu suke ba ne? Wani ba sa sallah, ba sa azumi, ba sa zakan, ba a cikin mu suke ba ne? A cikin mu suke. Ba a cikin mu ɗin ma ne aka samu wasu suka yi firicin mummuna akan janabi manzon Allah a Kano? Ga sunan su a Abdul Inyas ne ko su wane ne suka fito suka faɗi mummunan maganganu akan janabi manzon Allah. To saboda haka, wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu liman ittaka. A kowane group, a kowane ƙungiya, a kowane firak, akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Wayannan mutanen banzan ba zai sa wayannan na kirkin su zama na banza ba. Wannan shine adala. Wayancan kuma mutanen kirkin ba zai sa wayannan mutanen banzan su zama na kirki ba. A kowane firak, a kowane ɗarika, a kowace akwai irin nasu advantage, akwai irin nasu disadvantage a kowanne. Shasa Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Yazo ya sake cewa fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba, walau kana za qurba. Saboda haka, yan uwa musulmi, maganan addini ake yi. Mutum zai zo, gashi nan ga hadisin manzon Allah, ga hadisin manzon Allah. Yadda ka yadda kake kumfan baki, kake cika baki, manzon Allah ya ce, manzon Allah ya ce a hadisin Zulhuwaisara, ya hakiru ahadukum salata umma a salatihim wa siyamihim ma siyamihim wa qira'atihim ma qira'atihim.
Yamruquna min ad-dini kama yamruqu sawa ani ramiya, akan Izala, akan Wahabiyawa masu dogon gemu, masu dangalelen wando da kake ta karantawa, inda gaske kake yi, to ga hadisi kuma da take nuna cewa ga su ma Qur'aniyun din sinannu ne, la'anannu ne a wajen manzon Allah. Wannan shine adalan da ya kamata ka koya. Duba gashi nan, inda gaske kake yi, inda gaske, inda gaske, gashi nan ga hadisi. Ga hadisan da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan Qur'aniyun. To kaga ashe ya zama wajibi idan ka zo babun adala, wanda yake ruguza addinin manzon Allah, to shi ma kai kaca-kaca da shi. Wanda ya zo kuma yake taba janabin manzon Allah, shi ma kai kaca-kaca da shi. Ga abin da manzon Allah ya ce: la ulfayanna ahadakum muttakiyan ala arikatihi yatihi amrun min amri mimma umirtu bihi aw nahaitu anhu, aw nahaitu anhu. Waye yake magana? Na shugaban halitta Muhammadu Rasulullah. Yadda yayi bayani akan yan Izala da Wahabiyawa ake ragargaza su, inda dan Allah ake yi, to shi ma musu sukan gashi nan manzon Allah yayi magana akan su. Ya kusanta a samu ɗaya daga cikinku, zamani zai zo a bisa ɗayanku, muttaki'an ala arikatihi, ya bangaje, ya kwanta akan kujerarsa, akan shimfiɗarsa, ya tihi amrun min amri, wani al'amari daga cikin al'amurana ya zo masa, mimma umirtu bihi aw nahaitu anhu, cikin abin da ni manzon Allah na yi umarni na ce a aikata, ko kuma abin da na hana kar a yi. Fa yaqulu, sai ka ji wannan katon ya bangaje akan kujerarsa. Ka duba fa, hatta zaman da kwanciyan da yake akan kujerar sai da manzon Allah ya faɗa. Yace fa yaqulu, sai ka ji mutum, la nadri, mu ba mu san wani hadisi ba, la nadri ma wajanna fi kitabillahi ittaba'nahu, abinda muka samu a cikin littafin Allah shi za mu bi, ba mu san wani abu hadisi ba. A ku zo ku ce mana wai manzon Allah ya hana, ko kuma manzon Allah ya yi umarni, mu ba mu san da wani abu ba, ba mu san da wannan ba. Abinda iya muka sani shine abinda muka samu a cikin littafin Ubangiji. Manzon Allah ce to zamani zai zo muku, suna nan suna zuwa. A hadisi na biyu, ala inni utitu kitaballahi wa mislahu ma'ahu, ku saurara, ku faɗaka, ku ji, ni an bani littafin Allah da kwatankwacinsa tare da shi. Ala yushiku rajulun shab'ana ala arikatihi, ya kusanta wani mutum shab'ana, ya koshi, ya yi dandal, ya cika cikinsa, ya yi bambam, ya cika, ya koshi, ya kwanta ala arikatihi, akan kujerarsa, ya baje, ya ci, ya koshi, ya baje akan kujerarsa. Ya kulu, yana cewa, alaikum bi hazal qur'ani, na hore ku da wannan qur'ani, fama wajadtum fihi min halalin fa ahilluhu, duk abin da kuka samu na halacci a cikin alqur'ani, Allah ya ce halal ne, to ku halatta shi. Wa ma wajadtum fihi min haramin, duk abin da kuka samu a cikinsa na haram, fa harrimuhu, ku haramta shi. Shine kawai addini a wajensa. Shugaban halitta Muhammadu Rasulullah shi yake faɗa. To yanzu aka maka Allah wannan a bar shi ya yi tabarna a doron kasa. A hadisi na uku, ala hal asa rajulun yablughuhu hadisa anni wa huwa muttaki'un ala arikatihi fa yaqulu bainana wa bainakum kitabullahi fama wajadna fihi halalan istahlalnahu wa ma wajadna fihi haraman harramnahu wa inna ma harrama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kama harrama Allah. Sahihu Tirmizi, Imam Tirmizi shi ya rawaito wannan hadisi. Na biyu, Ibnu Majah, Abu Dawuda ya rawaito wannan hadisi. Ala, manzo ya ce ku faɗaka, hal asara julun, ya kusanta a samu wani mutum ya bulugul hadisa anni, zance na ya isar masa, hadisi na ya zo masa, wa huwa muttaki'un ala arikatihi, shi yana kishingide akan kujerarsa, ya ci ya koshi ya bangaje, ya karyata hadisan manzon Allah kaf. Rajulun yablughu hadisa anni, zantuttuka na ya iso masa, wa huwa muttaki'un ala arikatihi. Ka duba fa, manzon Allah masanin gaibu ya ce yana kishingide akan kujerarsa, a kishingide akan shimfidarsa, ya ci ya koshi shab'an. Fa yakulu, sai ka ji ya ce bainana wa bainakum kitabullahi, mu fa kawai a tsakaninmu da ku littafin Allah ne. Mu kawai tsakaninmu da ku in dai gaskiya ne kuma Qur'ani kawai muka sani. Fama wajanna fihi halalan istahalnahu, abin da muka samu a cikin Alqur'ani halal ne, za mu halalta shi. Wa ma wajanna fihi haraman fa haramnahu, abin da muka samu a cikin Alqur'ani haramun ne, za mu haramta shi. Sai manzo Allah ya ce wa inna ma harrama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kama harrama Allah. Duk abin da manzon Allah ya haramta shi, to kamar Allah ne ya haramta shi. Duk abin da manzon Allah ya halatta shi, to kamar manzon Allah ne ya halatta shi. Ba da haramtawar manzon Allah babu bambanci tsakanin halatta. Shi yasa ma a hajjul wada'i aka ce masa ya Rasula, ya ce wallahi tallahi da ya wajaba. Wannan shine capacity manzon Allah. To mutum ya zo ya kore hadisan manzon Allah kaf gaba ɗaya, wai kuma wai a zo a dafa masa, dafa wanda ma ba za ka fito ka yi challenging dinsa akan yadda yake ruguza hadisan manzon Allah ba. Sai ya karama kallahu, wannan asara ce ba ƙarami ba. Duk yadda mutum yake, in dai ya taba addini manzon Allah, to ka ji ya fi ka ji shi fiye da ya taba iyayenka ko shehinanka, saboda addini ita ce gaba da kowa. Musulunci, inna dina inda Allahi al-Islam, ita ce. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti, la ilaha illa huwa al-aziz hakim. Inna dina inda Allahi al-Islam. Saboda haka duk rigimar mu akan musulunci ne. Duk wani abin da ba akan musulunci ba, koma baya ce, mi'ara ce. Sai addini musuluncin ya tabbata kafin mu zo mu yi jijiyan wuya akan ɗarika ko akan shehinanmu. Shi yasa na ce muku ni gwara mun Izala so dubu. Inda mun haɗu mu haɗu, inda ba mu haɗu ba mu rabu. Amma shi wannan kwata-kwata ba inda muka haɗu, kwata-kwata, lamin ba'idi wala min karibin, ba inda muka haɗu da Qur'aniyun, babu su. Kuma abin da ya tabbata, Qur'aniyun ba musulmai ba ne. Shi ma ga dalili, Qur'aniyun ba musulmai ba ne. Duk mutumin da ya ce bai yadda da zantuttukan shugaban halittar Muhammadu Rasulullahi ba, to billahi la ilaha illa huwa, ba musulmi ba ne. Kaga dai yanzu dai gashi nan, magana ta farko shine bai yadda da kalmar shahada ba, bai yadda da kalmar shahada ba, bai yadda da kawa'im na addini guda biyar ba, bai yadda ba. Yanzu dai gashi nan, duk kuma addini ta ginu ne a ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Dukkan addini ya ginu ne akan ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ku ji wani falsafa da yayi a wajen, wai a mutum zai zo a ce maka ai ba la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi a cikin Alkur'ani. Ha, yayi wani ai ya daina maka hankali. Gashi can a kaji ba, kaji gashi can a suratul Muhammad, fa'alamannahu la ilaha illallah. Kuma in ka can ka sauko a ƙasa, Muhammadu Rasulullahi. To kai aka kalla yanzu, kai a wajenka haɗin nan tayi, kai a karatunka, a ilminka haka take? Fa'alamannahu la ilaha illallah, Can magananta da na Muhammadu Rasulullah magana ɗaya ce. Gamin gambiza ne wannan. Abin da ake magana a nan daban, abin da ake magana a can daban. Sai saboda dabbanci kuma sai ya sake kawo inda ka san balidi ne, dabba ne, bai san magana ilimi ba. To ya za ka zo ka ce mun ba zan hada ba? Kai kuma da ka zo sallah, da ka karanta Fatihatul Kitab, sai ka je ka ɗauko wata sura ba Bakara ka kama ba. Ka ji wawa, ka ji wawa. To wa ya gaya maka daga suratul Fatihatul Kitab sai suratul Bakara aka sauka? Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka a jere suke? Allah ne ya ce maka suran nan a jere suke? Kaga Qur'anin ma bai santa ba, Qur'anin ma bai santa ba. Suratul Fatihatul Kitab ba makkiya ce, ita kuma suratul Bakara madaniya ce, Ali Imran madaniya ce. Watakila shi suran da ma ya ɗauko ɗin, wataƙila shi ne, wataƙila ya dawo kasa ya ɗauki a sura wanda suna da alaka. Watakila ya dawo nan ya karanta su Alam Nashira ko Izaja'a da ire-irensu da sauransu, wanda suna da ma'alaka. Suratul makkiya ce. Yanzu misali ka zo ya zo da ya karanta Fatihatul Kitab, ya zo ya karanta suratul Shamsi. To kaga suratul Shamsi da suratul Fatihatul Kitab a gari ɗaya aka saukar da su, dukkan su makkiya ce. Ko kuma suratul Balad, eh? Ko kuma suratul Laili, eh? Ko suratul Duha, ko suratul Sharhi, ko suratul Tin, ya ɗauka ya karanta. Wayannan duk dangi ɗaya ne. Amma saboda shi wawa bai san ma Kur'anin ba, wai yana cewa ya za ka yi ka zo ka ce min kai kana da dama ka ɗauko suratul, ka karanta Fatihatul Kitab a sallah, da ka zo karantawa ka zo ka sauka ka karanta ko Kul Huwallahu ko Falaki da ko Alam Nashra ko Izaja, to su ne ma suke tare. Dan suratul Fatihatul Kitab makkiya ce, in wa Shamsi ya ɗauko makkiya ce, in wa Duha ya ɗauko makkiya ce, in wa Tini ya ɗauko makkiya ce, amma Bakara madaniya ce, Ali Imranan madaniya ce. Ka gani ko? A falsafa ya zo yana ruguza ku, yana karyata addini manzan Allah. Karatunsa yana nan, ba lokaci ne yanzu ina so in saya daga nan. Karatunsa yana nan cewa bai yadda ma buniyar Islam ala hamsin, bai yadda da shi ba, bai yadda da shi ba, bai yadda da buniyar Islam ala hamsin, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah wa ikami sala wa ita'i zaka wa samu Ramadan wa hajji. Ta a'a, wai inda zaka san magana makarya ce, ya za ba a sa bin iyaye cikin ginshikan addini ba? Wato shine ma zai sara mana addini, ba Allah ba, ba manzan Allah ba. Wai ya za, tunda Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, ya ba a sa bin iyaye a cika cikan musulunci ba? Manzon Allah ya ce, shi kuma ɗan iska ya zo yake wai shi yake shi zai iya sara nasa. Kai kuma ka yadda ka tabbatar manzon Allah ne ya ce buniyar Islam ala hamsin, ya ce bai yadda ba. Manzon Allah ne ya ce idan mutum zai musulunta zai karɓi kalmar shahada, ya ce bai yadda ba, karya ne. Kai kuma kana goyon bayansa. To na kasa gane wani addini kake yi, wani addini kake yi, wani musuluncin kake yi. In ka ce ka dawa wa masussuka, wani addini kake bi, wani musulunci kake bi? Wani musulunci kake bi? Saboda haka in uwa musulmi, ba wai muna bin addini ba ne a makance, idonmu a buɗe garau take. Kuma kar a yi fushin namu, wallahi kar a yi fushin namu, muna da abubuwan faɗa. Kar a yi fushin namu, mu bar zumuncinmu da mutuncinmu ya tafi, mu bari. Don wallahi azimu babu dalili ƙwaya ɗaya da mutum zai kawo mana, duk kiyayyen da mutum zai mana ya ce muna da alaka da Izala, kariya yake yi, babu wannan, babu shi, babu shi. In akwai kuma, idan mutum ya rufa min asiri, Allah ya isa. In dai akwai wata alaka, kai ko da wannan ɗan izalan akan gwamnati yake, ni na je wajensa na nemi wani alfarma, idan ka rufa min asiri ban yafe ba, ban yafe ba. In ka san wani ne ya ɗauki nauyinmu, Muke dafa, muke fito muke wannan yaki da Masussuka. Idan ka rufa mana asiri, Allah ya isa, ban yafe ba, ban yafe ba. Ka fito ka faɗa, wane shi ya ɗauki nauyina nake aikata wannan abu, wane shi ya ba mu kuɗi, ɗan Izala wane shi ya yi mana kaza, ko kuma ka taba gani na a gidan senator kaza ɗan Izala, ko rep kaza ɗan Izala, ko shugaban kungiyan Izala, ko kuma chairman ɗin ɗan Izala, ina gidansa, ko na je na nemi, na taba zuwa na nemi alfarma na kuɗi ko na kujeran hajji ko na umara? Idan ka rufe min asiri, ban yafe ba. Ka fito ka faɗa, ka fito ka faɗa. Alhamdulillahi, ba kuɗi muke da su ba, amma muna da kana'a da za mu mallaki, mun mallaki zuciyarmu akan abun duniya. Mun mallaki duniya, zuciyarmu akan abun duniya. Ba ma daga wannan nan, ba ma ciki, saboda alfarman wanda muka zauna da su, ba mu taba ganin su a gidan wani sun je roko ba. Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatahi, shi yasa muke alfahari. Ban taba ganin sa ya je gidan wani ba, ban taba zuwa ya je ya roki wani ba. Mu ma muna nan a ƙofa, muna nan a ƙofa. Saboda haka kana kan ai ba mu yi inkari, ba mu yi wa wani ɗan uwa sharri ko kuma yarfe ba. In akwai maganar da na faɗa, shine zan yi mamaki mutumin da ya yaki Abdul Jabbar ya zo ya ce ya dafa wa Masussuka, ba zai yake shi ba. Alal akalla ka fito ka warware shubuhohin da yake sawa al'umman musulmai yana hallaka su. Ina da clip nashi, ya ce masu yin azumin Alhamis da Litinin da ayyamul bidi, ya ce duk aikin banza suke yi. Ina da clip nashi da yake cewa masu yin azumin Arafa karya ne. Allah, duk wannan mu zauna a irin korewarku da fikirarku da sanin addininku, ya zauna ya warware duk abin da muka yadda da shi, abin da iyayenmu suka yadda da shi, abin da shehinanmu suka yadda da shi, abin da shehinanmu akai suka rayu suka rasu. Wani tattirin ɗan iska ya zo ya warware shi rana ɗaya, kuma wai a ce wai an dafa masa. Iya kawai abin da zaka je, a mu ba ma tare da akidarsa. A to da baka tare da akidarsa din, me ka fito ka warware? Da ka ce baka tare da akidansa, yanzu maganan da ya faɗa, ya ce babu inda aka ce idan zaka musulunta ka zo ka kama kalmar shahada. Ka fito ka warware zancen, ka fito sai mu gane cewa addini kake yi don Allah, ba don son zuciya ba. Abin mamaki ne ga wanda ya yaki Masussuka, wanda ya yaki Abdul Jabbar bai zo ya yaki Masussuka ba. Wani abin mamaki ne gaya. Kuma wannan shi yake nunawa shin ko akwai wani abu akan Abdul Jabbar dan hikidi ko dan kiyayya. Wannan shine abu da na fito na faɗa. Kuma abu na biyu da na faɗa shine cewa kar ya zaman tofa mutane abin da suke faɗa a kanmu ya tabbata, shine cewa ba mu yaki Abdul Jabbar ba sai dan ya zagi shehinanmu da ɗarikarmu. In dai dan Allah muka fito muka yaki Abdul Jabbar, to babul aula shine mu fito mu yaki mummunan akida na Masussuka, wanda shi yana tumbuke addinin gaba ɗayanta daga jijiyoyinta, daga jijiyoyinta. Yanzu dai gashi nan ya ce kariya ne, babu inda aka ce a yarda da kalmar shahada mutum zai musulunta. Kawai addini musulunci wani kawai shara ne, kowa ma in ya zo zai shiga ta, ba ka'ida ba dalili, ba ka'ida. Shi yasa da zo nake faɗa, ko ma aiki zaka shiga, in ka je ka shiga ministry, ka yi ta shara, ka yi ta duk abin da za ka yi, in wata yayi ba za a biya ka ba, saboda gwamnati ba ta ɗauke ka ba. Da sharadi da dokoki, sai an ɗauke ka, an tabbatar an baka wasikanka, sannan tukunan wata ya za a biya ka. In makaranta ne, ba za ka je ka zauna a aji ba ka ce kai ka shiga makaranta, inda za ka yi shekara 10 kana zuwa aji ka gama, makaranta ba ta san da kai ba. Balle musulunci ne zai zamanto abun wasa kawai kawai in kai shi shikenan, kai niyya zaka shiga, kawai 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 kai zundum ka shiga, ba ta da tsari.
Wanda gashi nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka aiko Mu'azu bin Jabal zuwa ya kira al'umma zuwa ga musulunci, da shi za mu tashi. An Ibnu Abbasin radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala li Mu'az bin Jabal hina ba'asahu ila al-Yaman: innaka sata'ati qauman ahla kitabin, fa iza ji'tum fad'uuhum ila an yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Kai zaka zo ka je wajen mutane ne na alul kitab, fa iza ji'tahum, idan ka je musu, fad'uhum, ka kira su, ila an yashhadu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Ka kira su su shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, cewa ni kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Fa in hum ata'u laka bizalika, in suka yi maka da'a, sun yadda babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, sun yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ne, fa akhbirhum anna Allah qad farada alaihim khamsa salawati. Sannan tukuna aka ce a gaya musu sallah. Amma in ba su yadda da wannan ba, ba maganar sallah, ba maganar azumi, ba maganar zakka, ba maganar hajji. Kaji abin da manzo Allah ya ce: fa in hum ata'u laka bizalika, in sun yi maka biyayya akan cewa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu manzon Allah ne, to fa ahbirhum, ba su labari Allah ya faralta musu sallah lokaci guda biyar, fi kulli yawmin wa lailatin. Fa in hum ata'u laka bizalika fa akhbirhum anna Allah qad farada alaihim sadaqata tu'khazu min agniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Fa in hum ata'u laka bizalika fa iyyaka wa kara'ima amwalihim wattaqi da'watal mazlum fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Rawahu al-khamsa. Malaman hadisi guda biyar suka ruwaici wannan hadisi. Ma'ana ka ce Bukhari, Muslim, Nisa'i, Tirmizi, Abu Dawud, Ibnu Majah. Malaman hadisi guda biyar suka ruwaici wannan hadisi. Yanzu wannan kawai tantirin ɗan iska ya zo ya ce karya ne, ba a yadda da babu wannan, kuma kai shiru ka gani. Bayan shiru ma, mu da muka zo muka kare addinin manzon Allah, ka ce mu muna goyawa Izala baya. Madalla da goyawa Izala baya. In dai wannan shine goyawa Izala baya, zan fito zan kare addinin manzon Allah, na fito zan kare hadisan manzon Allah, na fito zan kare abin da Shehu Tijjani ya yarda da shi, na fito zan kare abin da Shehu Ibrahim ya yarda da shi. Wannan shine dafawa Izala. Madalla da wannan dafawa Izalar. Ba na ciki wanda ake sauratarwa da wani ƙungiya ko wani, a'a, na wuce wannan. Ba na fita, na fi ƙarfin ka zarge ni ko in lafa jikina ya mutu. Na fi duk wannan, ba na wuce wannan, na wuce wannan. Addini musulunci ne a gabana. Duk kowaye wanda muka hadu da shi a addini, muka a addini musulunci muka hadu, nan za mu rabu da kowaye a addini musulunci. Idan muka hauro shine to mun hadu a ɗarika. Wannan babu ne na falala, babu ne na sunna. Saboda haka yan musulmi, addini ba abun wasa ba ne. Na so in kawo muku dalili na wanda littafin da Goni Ayyuba, Goni Karamsami ya bani, wanda ya rubuta akan Qur'aniyun, ya tabbatar da kafircinsu, ya tabbatar su kafirai ne. Wannan magabatanmu a yau wanda a zamanin nan irinsu ba su da yawa, ba su da yawa, wanda suna cire son zuciyarsu su zo su faɗi gaskiya ko kana so ko ba ka so. Hukumul Qur'aniyun, hukuncin Qur'aniyun. Wa man asraha dalalata ala kufril Qur'aniyun kauluta, a ayan da ta yi fito sarihi a dalilin cewa kafircin Qur'aniyun, in ji Shaggoni Ayyuba Karamsani, ya ce shine faɗin Ubangiji: fala wa rabbika, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wannan shine Shak Ayyuba ya ce shi wannan ayan shi yake tabbatar da kafircin Qur'aniyun. Fala wa rabbika, rakaza ala qawlihi la yu'minuna, la yu'minuna, fala wa rabbika la yu'minuna, ba za su zama mu'mine ba, su zama musulmai ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, mimma qadaita.
cikin abin da kai kai hukunci. Wa yusallimu tasliman. Fa kullu man ankara al-hadith an-nabawi walau da'ifan faqad kafara. Kaje gashi nan, zan mutum yana so in tura masa littafin ya gani. Ko da hadisi da'ifi ne kai inkari, ka kafurta. Me dalili? Wa haddamal islam, kuma ya rusa addini. Li'anna da'ifa kad yakunu fi batin al-amri sahihan, saboda hadisi da'ifi zai iya ya zama a baɗini fa hadisin nan ba da'ifi ba ne, sahihi ne, sahihi ne, sahihi ne. A'a, a rijalan ne aka samu wani mas'ala, amma ta yi wannan hadisin da aka ce da'ifi, ta yi manzon Allah ya fade shi. Wa hadha huwa sababu ruwayatihi fi kutubil hadis. Shi yasa ake rubuta hadisin da'ifi a cikin littattafan hadisai, tattare da su sun hadisin da'ifi ne. Wa Tirmizi masalan, misali Imam Tirmizi yarwi hadisan da'if, yana ruwaito hadisin da'ifi, li ilmihi annahu kad yakunu fi batin al-amri sakina, saboda saninsa cewa a baɗinin al'amari ta yi wannan hadisin da aka ce da'ifi ya zama sahihi. Shi yasa Imam Tirmizi yake ruwaito hadisi ko da da'ifi ne. Wa kad hafiya hadha sirru daqiqa ala al-kasir. Fala khilafa bayna al-ulama'i, babu saɓani a tsakanin malamai, annal qur'aniyun kuffarun murtadduna zandiquna mulhiduna la yafhamu al-iman bil qur'ani wat tamassuki bi. Malamai, dondozon malamai kaf, malamai sun yi ittifaki, babu saɓani. Fala khilafa bainal ulama'i, babu saɓani a tsakanin malamai, annal qur'aniyun, wayna su masu suka dan tasi ne ko kuma kalakato, kafirai ne, zindikai ne, murtaddina ne, kafirai ne. Ba ni na faɗa ba, Shaggoni Ayyuba Goni Karamsami littafi sukutum ya rubuta a kansu. Kama annal imana billahi wahdahu la yanfa'u illa ma al imani bir rasuli. Kamar yadda imani da Allah ba za ta amfanar ba, ba za ta amfanar ba kai sai kai imani da manzon Allah. Ba za ta amfanar ba dan ka ce ashhadu an la ilaha illallah, aka ce ka ce wa ashhadu anna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka ce a'a, kai ka yarda da Allah, saboda haka ba ruwanka da manzon Allah, imaninka babu shi kwata kwata. To kamar haka ne ka ce ka yarda da Qur'ani baka yarda da hadisan manzon Allah ba, kamar ka ce ka yarda da Allah ne baka yarda da manzon Allah ba. To dan izala ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, ya yarda da sallar lokaci guda biyar, ya yarda da fariloli, ya yarda da sunnoni, ya yarda da mustahabbai, ya yarda da zakka, ya yarda da haji. Iya inda muka rabu shine kafirta musulmai da suke yi da kuma cin mutuncin janabin manzon Allah da suke yi. Saboda haka ya karamaka Allah, ya za mu yi mu yadda? Eh? Saboda haka kama annal imanu billahi wahdahu la yanfa'u illa ma al imanu bir rasul, wala ilaha illa Allah la tanfa'u illa ma Muhammadur Rasulullah. Saboda haka la ilaha illa Allah kadai ba za ta amfanar ba in ba ka hada da Muhammadur Rasulullahi ba. Faqra in shita fa aminu billahi wa rasulihi fi ayati kasiratin. In kana so ka karanta a cikin Alkur'ani mai girma din, in ji Shaggoni Ayyubal Karamsami ya ce fa aminu billahi wa rasuli, ku yi imani da Allah da manzansa. Saboda imani da Allah kadai baya amfanar da kai ka zama musulmi, sai ka hada da Annabi Muhammadu. Wannan kuma ya zo a cikin ayoyi da yawa. Wala khilafa bainal ulama'i anna man mata min alqur'aniyun la tajuzu salata alaihi wala yudfanu fi maqabiril muslimina. Babu saɓani akan malamai cewa qur'aniyun in sun mutu ba a yi musu sallan jana'iza, ba za a je a binne su a makabartan musulmai ba. Wala khilafa annahu la yajizu tanakahu wa tazawaju ma'ahu. Bai ya halitta a yi auratayya tsakaninmu da su. Babu, ba ta halatta ba. Saboda haka aka Allah, in kun yadda kun dafa masa ku tafi, amma mu ma ku bar mu mana a cikin fahimtar mu.
Mu ma ku bar mu mana a cikin fahimtar mu ɗin. Ku je ku dafa wa masussuka. Mu kuma ku bari mu ragargaji duk wanda ya saba wa addini manzon Allah. Allah ai shaida ne, wa kafa billahi shahida. In mu ne muke kan karya, Allah ya gaggauta bayyana karyar mu. In ku ne kuke kan karya, Allah ya gaggauta bayyana karya tsakaninmu. In mu muke gaskan gaskiya, Allah ya gaggauta tabbatar da gaskiyar mu. Ba wanda muka bari. Bal a cikin gida ma idan mutum ya yi ba daidai ba, muna fitowa mu ce wannan ba daidai ba ne. To saboda haka, lakum dinukum waliya dini. Ka je ka riƙe masussuka, mu kuma mun riƙe manzon Allah, mun riƙe addinin manzon Allah. Ba za mu yadda muna gani wani tantirin dan iska ya zo ya karyata hadisan manzon Allah mu zuba masa ido. La, ba zai yiwu. Wallahi ba zai yiwu. Amma kana da dama, wani ma kafiri, wani ma mushriki, kai kuma ka ce ka dafa wa wanda zai rusa hadisan manzon Allah, to kaga wannan ai daidai ne. Kowa da irin zanen da ya karɓe shi, kowane sun su kukan gidansu yake yi. Saboda haka ba na tare da ɗan izala. Ɗan izala su ma sun san ba na tare da su. Ba na tare da masussuka, shi ma ya san ba na tare da shi. Ba na tare da shi. Ina nan akan kitabu wa sunna. Ina nan akan abin da su Shehu Ibrahim suka rabu, suka bar mu. Muna nan akan abin da Shehu Tijjani ya bar mu. Na tabbata yau a zamanin Shehu Tijjani aka ce wani ga mutum, wani mutum ya ce bai yadda da hadisan manzon Allah ba, Shehu Tijjani ba zai saurare shi. Na tabbata yau aka ce zamanin Shehu Ibrahim ne, ga wani bai yadda da hadisan manzon Allah ba, yana ruguza hadisan manzon Allah, Shehu Ibrahim ba zai kula su ba. Saboda haka mu muna nan, wannan shine a 100% fahimta ne. Haka nan za mu dakata a nan. Amma dai abin da muke gaya wa ‘yan uwa, a mun mutunta juna. Shine in ka san abin da za ka faɗa, ba ka san abin da za mu yar maka. Saboda haka dalilin wannan mu girmama juna. Mu ba mu kira sunan kowa ba, kuma ba mu yi wa raddi ma kowa ba, amma na yi magana akan cewa zan yi mamaki mutumin da zai fito, duk mutumin da ya yaki Abdul Jabbar, a ce kuma ya zo ya dafa masu suka, wannan abin zai yi mamaki, zan yi mamaki 100%. Kuma shakku zai iya ya shiga zuciyana bai yaki Abdul Jabbar dan Allah ba. Dan duk abin da masussuka yake yi ma daga baya da nake bin diddigi diddigi, duk daga cikin falsafa ne irin na Abdul Jabbar. Ko hadisin nan na salatul juma'a da ya ɗauko, Abdul Jabbar ya taba yin sa. Abdul Jabbar ya taba yin wannan karatu. Saboda haka duk wayannan ne Abdul Jabbar shi ya fara karyata Buhari da Muslim a ƙasar nan. Wannan duk sawun Abdul Jabbar yake takawa. Saboda haka kuma manzo Allah ya gaya mana cewa mumini ba zai yadda a sare shi a rami ɗaya sau biyu ba. Abdul Jabbar ya sare mu, wallahi wani kuma ba ko wani shine jarumi zai zo ya kare ni, ko kuma shine mubarizi wai shi zai so fito ya yaki. Haba, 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 haba. La ilaha illallah, faɗan da muka yi da ƴan izala a kashi ɗauki kashi uku ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin